North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. TV na Sunna na kira jama'a ta North East mu duka da mu gane juna don mu so junan mu shine ɗaukaka. Shi ɗan adam ya zarce yanki ko ƙabila, don haka addini ma san baiwa in ɗan adam ya harzuka. Kenan zama lau lafiya ya fi zama a wajen daka. Turmin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har kiristoci larura an saka na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri mai albarka, shirin da hukumar bunƙasa yankin Arewa maso gabas ta ɗauki nauyin kawo muku kaco kam don manufa tata ta wanzar tare da dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki namu. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka kawo mana zaman lafiya a wannan yanki ka kuma dawwamar da shi gare mu baki ɗaya.
Amin.
Ba wannan yanki kaɗai ba, har da ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, a shirin da ya gabaci wannan mun tattauna ne tare da babban malaminmu Alaramma mahaddacin Alƙur'ani, limami na masallacin Juma'a, sannan malami mai ba da darasi a jami'ar jihar Bauchi da ke garin Gaɗau, wato Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe. A yau ma cikin ikon Allah malam ya sake yi mana kara na amsa gayyatar mu don ɗorawa akan inda muka tsaya. Allah shiga fata malam, muna maka barka da zuwa.
Akarmakumullah, sannu.
Sanda zuwa.
Insha Allah.
Mai kallo da sauraro, in ka kasance tare da mu a shirin baya, malam ya koro bayani, ya faɗa mana falalar zaman lafiya. Shi kan malam amma hanga da fahimtar sama ya ce ai zaman lafiya abu na dole ne, kuma shi zaman lafiya da abin yi tagwaye ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a inda aka rasa ɗaya akan rasa ɗaya. To mun kutsa kai tsaye, malam yana bayyana mana irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa gyatta tarbiyyan sahabbai ta wajen nusar da su da gwada musu ababen yi. Har ma dai a cikin shirin muka yi burin ina ma da mahukuntanmu, 'yan siyasarmu da attajiranmu sun yi koyi da irin wannan hali na manzon Allah, wanda ya zo a bashi su ce ga hanyar da zai sama. Kuma ma dai ai Bahaushe ya ce da a riƙa baka kifi gara a koya ma yadda ake kamawa. Domin in aka koya ma kamawa, ko mai baka baya nan, za ka ɗauki komarka da kayan su ɗinka ka je ka kamo ka ci ka ciyar da wani. To malam yana ta bayani, wato har ya kawo mu kan gaban da yake bayani. Allah shiga fata malam. Ka ce wasu khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sukan ba da sahabbai ma sai su ce a'a, Yawwa, ka buga mana misali da Abdurrahman bin Auf, shi an masa tayin ma jari da gida, ya ce a gwada masa kasuwa.
sai kawai su nasu za su nema.
To ka faɗa mana an yi haka a khalifancin Abubakar, an yi haka a khalifancin Umar. Wato kana dai daɗa ƙarfafa a nemi abin yin. To ina jin na maka matashiya ne inda muka tsaya wancan karo ɗin. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato abinda nake so ma in ƙara.
Na'am malam.
Akan maganin zaburar wannan. Wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani abu In dai na jarumta ne da za ka tsaya ka nemi naka, to annabi yana ƙarfafa mutane a kansa.
Na'am.
Shi yasa ya ba da wata ka'ida, ya ce al-mu'min al-qawi
Na'am.
ahabbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if.
Na'am.
Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if wa fi kulli khair.
Na'am. Na'am.
Annabi ya ce mumini ƙaƙƙarfa, ƙarfin nan ba wai ƙarfin dantse kare ake nufi ba.
Eh. To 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 to.
Aha, ƙarfin zuciya. Ka tashi ka nemi na kanka, kada ka ƙasƙantar da kanka, ka nemi ɗaukaka wa kanka.
Eh.
Wallahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minin.
Na'am.
Kada a matsayinka na musulmi ko a matsayinka ma na ɗan adam, bai kamata ka yadda ka ƙasƙantar da kanka ba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗaitar da mu akan wannan, sai yake cewa muminin da yake da ƙarfi da ya tashi ya nemi na kansa, bai zama mai macacciyar zuciya ba, ya fi alheri kuma Allah ya fi son sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Allahu akbar. Soyayya ta Allah.
Soyayya ta Allah, Allah ya fi son sa.
Na'am.
To annabi sallallahu alaihi wasallama ko wani sahabbai ga suna cin wani abu wanda zai taimake su wajen yaya za su yi su koyi sana'a, to annabi yana ƙarfafa su.
Na'am.
Wannan Allah zai wucewa sai ya samu wasu Qurayshawa suna wato gasar harbi.
Na'am. Na'am.
Harbi yana daga cikin al'adar Larabawa.
Na'am.
Ka tafi farauta hanya ce ta arziki.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Uhilla lakum saylul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa hurima alaykum saydul barri ma dumtum hurma.
Na'am.
Kaga an haramta wa mutane abin da yake haramun ne, amma wanda yake halal Allah maɗaukaki ya ba su dama. Daga ci akwai farauta.
Na'am.
To Larabawa ɗabi'ar su ne da suka gada iyaye da kakannu farauta. Da kibiya ka harbi gada, da kibiya ka harbi barewa, da kibiya ka harbo zabuwa, da ka harbo kaza. Manzo Allah sai su samu wasu Qurayshawa suna harbi, koyan gasa suke da harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce irmu bani Isma'il fa inna abakum kana ramiyan.
Na'am. Allah. Allahu akbar.
Manzo Allah ce ku ci gaba da gasar harbi harban nan ya ku ƴaƴan Isma'ila. Fa inna abakum kana ramiyan, domin babanku Isma'ila shi ma maharbi ne, na iya harbi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Yakan ce harbo gada, ya harbo barewa, ya harbo kaza. Shi yasa kissar da Allah maɗaukaki a manzo Allah ya ba mu labari na Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya kawo ziyara wa an ɗansa Annabi Isma'il, sai ya samu ya tafi farautuwa abinci.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka ne.
To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ku ci gaba da wannan abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ana ma bani fulan. Tunda gida ba a yin gasa a wuri ɗaya duka, sai an rabu gida biyu.
Haka ne.
Sai manzo Allah ya ce to ina da tare da su gidan su wane.
To ai ko kaga da a koma fa gidan.
A shi ne kowa sai ya tsaya yaƙin harbin.
A to.
Sauran waɗanda gidan da manzo Allah ya ce ba ce yake ba sai suka tsaya suka ki harbi. Yaya dai ku tsaya? Manzo Allah ka ce kana gidansu kuma ina za mu yi?
Gaskiya.
Sai ya ce irmu wa ana ma'akum jami'a.
Shikenan.
Ku ci gaba da gasar ku ta harbi, ina tare da ku.
Ya zama neutral kenan, na nan na can.
Yau neutral yana can yana can. To kaga manzo Allah yana gaya musu wannan mene? Dan ƙarfafa gwiwa akan wannan abin da suke yi din.
Ƙarfafa gwiwa.
To kaga duk wannan yana nuna mana shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da wannan al'umman ne wato su zama masu tsayuwa da kafafunsu.
Haka ne.
Kada su zama kallon ala nas. Kada su zama nauyi akan mutane.
Haka ne. Gaskiya ne.
Dan duk wanda bai tashi ya nemi nasa ba, to fa zai zama kallon ala nas ne.
Gaskiya ne.
Asali ba a so mutum ya zama kasalalle.
Gaskiya ne.
Wani malami yana cewa walam ara lil kusala hadha yuta siwa nadamin wa hirman al amani.
Haka ne.
Walam ara lil kusala al hadha yuta.
Na.
Malalata ba wani kaso da nake ganin ana ba su siwa nadamin, in banda nadama shikenan, wa hirman al amani da haramtaccen burika.
Rabonsu kenan.
Eh, tarin buri amma ba za su ci ba ya tashi ya nema.
Tarin buri amma ba za su samu ba. Wayyo, subhanallah.
Ba tashi ya nema ba.
Haka ne. To Allah shi gafarta malam, a bayanan kan nan abin yi sai kana ta faɗan su noma, su sana'a. Ka faɗi wani annabi ma da hannunsa yake yi.
Haka ne.
Akwai wani abu da yau mu a rayuwarmu muke kira white collar job. Wato duk mun dogara muna jiran aikin gwamnati.
Haka ne.
Mun yi certificate iri-iri. A aikin ma mun fi son da iri kaza, iri kaza.
Wuri mai ƙwarai.
To yaya yake da wannan kwaɗaitarwa da kake?
Wato ai shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama din ya nuna mana ko da fa kana da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan din misali kai aikin gwamnati a baka albashi ba laifi ba ne, amma fa ka sani wanda yake aiki da kansa yake nema da hannunsa yayi nasa da yake samu ya fi alheri, kamar yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama.
Haka ne. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi tsarkaka, ya fi alheri a cikin wannan aikin, duk da cewa wancan ɗin ba halal ne.
Haka ne.
To matsalar da muke samu shine ba a taɓa yin wata ƙasa, alaramma, wadda za a ce wai mutanen ƙasar gaba ɗaya su dogara akan gwamnati ba. Ba a taɓa yin wannan ƙasar ba.
Haka ne, malam?
Duk inda ka je a duniya, ma'aikata ba sa kaiwa 10% a cikin ɗari, ba sa kaiwa 10%.
Eh? Ba su wuce kashi 10 cikin ɗari ba.
Kashi ba sa kaiwa 10 Ba sa kaiwa cikin ɗari a cikin al'umma.
O, ba su kaiwa. To, saura an watsu ne.
Sauran duk an shiga nema ne.
To.
Kowa ya tafi neman nasa ne.
Lallai fa.
Kuma a al'ada wanda suka fi kowa talauci su ne ma'aikata.
Na'am, malam.
Gare kuwa. Masu tsayawa wai sai gwamnati ta ba su. To waɗannan su ne matalauta.
Kamar yaya, malam?
Ƙwarai kuwa. Duk lokacin da zaka zo yanzu ka tara mutane ka ce a lissafa wanda suka fi kowa bashi a kansu, to ma'aikata ne.
To.
Ya rarumo can, ya rarumo can.
To amma malam, ni na ga ko wani alheri ko zakka sai a ce wannan ai shi kaza ne, ba a yi da shi.
Ina.
Ba a sani ba ne.
Ai wato rashin sani ne. Kaza ta kwana akan dami.
Wayyo.
Gani ake yi kamar akwai. Kaga da ana cewa aikin gwamnati akwai security ai. Yanzu akwai security ne?
Kai, babu.
Sai mutum ya ce maka in ya yi rashin lafiya ma dai albashinsa zai ci gaba da tafiya. In ya yi ritaya zai samu fansho. In ya yi ritaya zai samu gratuity. Yanzu akwai wannan zamanin?
Kai. Da wahala.
Ba zamani.
Da wahala.
Da ma'aikatun federal government da ma'aikatun jihohi duk haka ne.
Balle na ƙananan hukumomi.
Balle ƙananan hukumomi. Duk haka ne. Kaga maganar security ma yanzu babu shi a ciki.
Kai.
Da haka kaya ne kawai na damuwa da matsala.
Haka.
Ka tsufa baka iya komai ba.
Wallahi malam.
Sai wannan abin da ake baka kuma ya zo ya yanke. To shi yasa kowane lokaci ake jan hankalin matasa a yankin arewa maso gabas da ma Najeriya gaba ɗaya da ma ko ina, lokacin da mutum zai ce wai jira yake gwamnati ta bashi aiki fa ya wuce.
Na'am, malam. Gaskiya ne.
Ya wuce.
Gaskiya ne.
Gwamnoni a jihohin Najeriya nan ba don tsoro ba, ka san Allah rage ma'aikata za su
An mata yawa.
yi. Yawa.
Haka.
An yi yawa. Yanzu za ka je ka samu local government guda ɗaya a jihar nan misali da muke ciki yanzu. Za ka je ka samu local government ɗaya tana ma'aikata sama da 1000. Akwai local government ɗin da ciyaman ɗin yake cewa A local government guda ɗaya?
Malam, 1000 kai ko ai ba yawa. Eh.
A local government guda ɗaya wani yana bani labari cewa ya ce a yi masa canjin kada ya kuma da shi direba.
Eh, daga wani wuri kenan.
Sai ciyaman ɗin yake ce masa, ya ce ka san direbobin mu kuwa a local government ɗin nan muna da direbobi 80 ne.
Inna lillahi.
Motar mu guda biyu ne mai tafiya.
Direbobi 80.
Direbobi 80.
To ɗane ɗane kenan suke koya.
Ina kuwa haka suke zaune. Abin da ake ba su kuma ba zai ishe su ba. Kuma sun zauna su sun yi shiru, su ma'aikatan gwamnati ne.
Ba ya isa.
Kaga matsala kullum ba za ta gushe ba.
Gaskiya ba za ta wuce.
Bashin jiya na yau ya zo ya same shi. Haka har retire ta zo. To yana cikin aikin ma kuɗin ba su iya biya masa buƙata ba. Ina in ya bari za su biya masa buƙata. Amma yanzu ka je ka samu mai sana'ar hannu. Mai sana'ar hannu ne za ka ji. Mutum ya yi fita kana ganin sa a lalace, kana ganin sa a kaskance.
Ya sa ɗan tsumman riga.
Masa. Amma sai je haɗu 2,000 a rana ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Bakanike, akwai bakaniken da ya ce min kullum in bai samu kuɗi ba in ya zo garejinsa 10,000 ne.
Ye?
Ƙwarai kuwa.
Wai wai wai, a wata kenan.
Kaga akalla a wata zai samu 300.
Wai wannan ai sai ku lecturerin jami'a.
Ai da ba tafi yajin aiki ba.
Eh, kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kana nufin yanzu wancan makaniken kai ma matsayinka na lecturer.
A ƙwarai. Ai ya ninka ne.
Kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wai wai, a bai samu kuɗi ba ne haka.
To wannan bambancinsa da professor kaɗan ne.
Ye?
Ƙwarai kuwa.
Kai malam, mutanen mu ba san wannan lissafin ba fa.
Lissafin ne malam, wato rough calculation ake. Kuma kaga wata matsala shine galibi za ka samu gidaje. Mutum yana da 'ya'yansa guda 10 ko biyar ko shida, ya sa su a tsarin duk za su yi karatun boko ne, bai koya musu sana'ar komai ba.
Wallahi haka ne malam.
Sun gama sakandare ba su iya sana'ar komai ba. Wani ya yi diploma bai iya sana'ar komai ba, aikin kuma ba zai samu ba.
Kai
Shi kuma bai sana'ar komai ba. Yana jira kuɗin aski sai ka bashi. In ka ji an haura gida, ai wannan yaron ne. Ah, to kuɗin aski sai an bashi, kuɗin sabulu sai an bashi. Yanzu ya girma har yana ganin 'yan mata yana so. Yaya za ka yi kake tsammani?
Babu abin yi.
Ba abin yi.
Kai.
To duk wannan irin mutuwar zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ke ta hana mu.
Malam, a daidai wannan gaban yana da kyau ka gaya wa iyayenmu lokaci yayi na a canja tarbiyyar ƙannenmu da 'ya'yanmu.
Gaskiya ne.
Yanzu ka buga misali 'ya'ya nawa a gida, amma duk tsarin Wai su samu aiki.
Su samu aiki na gwamnati.
Saboda haka in an yi rum, duk gidan ba mai motsi.
Shikenan, ba mai motsi. Ran da aka samu wata gargada dai ko grant bai zo daidai ba, aka yi shiru, to shikenan, shiru shiru ne gaba ɗaya gidan. Ba wanda zai taimaki wani.
Tabɗi can.
Wannan musibar da ake ciki kenan.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Malam, akwai wata al'ada ta barin gado da muka samu ta yau. Akwai gidajen da aka san su da wasu sana'o'i. A yanzu sai ka samu ya mutu a gidan, ko ka samu gidan masassaƙa ne ko majema ko masaƙa ko masu rini. Kai, akan samu gidaje ma a ce ko gidan tandu ko gidan fata ko gidan, yau sai ka samu 'ya'yan gidan ma barin wannan sana'a suke yi.
Subhanallah.
Ko wanzanci, sai ka ga mutum wanzami ne wanda ya shahara a gari, babu ɗansa ɗaya Da ya kula ya san wannan sana'a.
da yake sana'a.
Malam, wannan yana da alaƙa da ci baya gurin samun abin rayuwa, abin da muke magana a kai ɗin nan?
Ai wato wannan babban tasgaro yake kawo a cikin rayuwarmu. Ya kamata idan kana sana'a, wato saboda kulawan da addinin musulunci ya fi akan maganar sana'an nan, gafarta malam. Musulunci ya ba da wata ka'ida. Idan miji da mata suna rayuwar ta aure sai suka samu matsala, sai suka rabu. Yaron nan ya kai shekara 6 zuwa 7. Addinin musulunci ya ce a bashi zaɓi.
To, a bashi zaɓi.
Za shi zaɓi.
Zaɓin me?
Zaɓin gun mamansa zai zauna ko gun babansa.
To.
Idan ya zaɓi mamansa sai a bashi ya zauna a gunta.
To.
In ya zaɓi babansa sai a bashi ya zauna a gunta. Amma don malaman musulunci sai suka ce amma fa in ya zaɓi mamansa, to fa kwana zai rinƙa yi.
Amma ban da yini.
In gari ya waye ya tafi gun babansa don ya koya masa sana'ar da yake yi.
To.
Kada ya tashi bai iya sana'a ba.
Haka ne.
A kai shi gun babansa da safe ya koyo sana'a, da daddare sai ya dawo.
Ya kwana da wajen maman.
Kwana gun mahaifiyarsa. Kaga duk wannan fa saboda maganar fa ba a yadda fa yaro ya zauna ya tashi bai iya komai ba ne.
Ya taso ba wani abin yi.
Duk wannan toshe ƙofar yaro ya tashi bai iya komai ba ne.
Haka ne.
To kaga idan da za mu ɗauki irin waɗannan abubuwan da addinin musulunci ya nuna mana, za mu ga cewa ba yadda za a ce gidan wanzamai su watsar da wanzanci gaba ɗaya ba wanda ya iya. Gidan marina su watsar ba wanda ya iya. Majema su watsar ba wanda ya iya. Masu tukwane su watsar ba wanda ya iya. Maƙeran farfaru, maƙeran babu. Kamata ya a ce in ka taso a irin wannan, yaya za ka yi ne ka yi modernizing ɗin?
Yawwa, ya saje da zamani.
Yawwa, ka ci gaba da Kwarai kuwa.
Kuma za a iya haka ɗin. Kwarai.
Kwanakin nan muna tattaunawa da wani, suna shi dan makera ne gidansu, suna yin azurfa.
Na'am.
Sai yake cewa yanzu ya gano wani inji na zamani yanda ake yanka abin cikin sauƙi. Ya ce yanzu ƙoƙarinsa shine tara kuɗi ya samu ya sayo wannan injin mashin ɗin ya zo ya rinƙa yin wannan abu irin na zamani.
Na'am.
To duk haka ya kamata. Marina a mai da ita ta zamani. Amma ba za a jefar da sana'a ba.
Gaskiya ne.
Ba za a jefar da ita ba.
Gaskiya ne.
Saboda waɗannan sana'o'in duka ana buƙatar su.
Haka ne.
In ba mu yi su ba ma to ina za mu samu biyan buƙatar mu na wannan sana'a? Shi yasa addinin musulunci baya raina kowa da gudunmuwar da yake bayarwa.
Gaskiya ne.
Mai rini akwai gudunmuwar da zai bayar, wanzami akwai gudunmuwar da zai bayar, mai kaza, kowa ka gani akwai wata gudunmuwar da ake buƙata ya bayar a cikin al'umma.
Haka ne.
Amma banda mai zaman banza.
Haka ne.
Baya ba da gudunmuwar komai sai gudunmuwar damuwa.
Yanzu Allah shi gafarta malam, kamar yadda ka buga misali, ɗa ya tafi wajen babansa. Kaga ni a fahimta ta kamar shari'a ta daɗa fito mana da falalan sana'a. Yanzu kai za ka iya ɗaukan ɗanka ku je gurin aikinka?
Kaga ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
Saboda in aiki kake yi akwai abin da ma da ce ma wani ma ba a yarda ya shiga wajen ba saboda sirrin gwamnati ko wani abu.
Ƙwarai kuwa. Ko ka je da shi ba abin da zai yi.
Akwai abin da yanzu Kamar yadda kake lecturer a jami'a, me zai je ya koya in ya bi kama?
Babu. Ba abin da zai Babu.
Babu. To kenan sana'an nan dai da aka ɗora mu a kai shine abin yi, kuma shine abin da ya kamata mu mai da hankali a kai.
Ƙwarai kuwa. Ita ce ya kamata a mai da hankali a kai.
Na'am.
Allah maɗaukaki ya mana arzikin hanyoyin samun kuɗi da yawa ga su nan. Babu wani arziki da Allah maɗaukaki bai shimfiɗa mana ƙasar nan ba. Amma matsalar mu shine mu tashi yadda za mu je mu nema sai ya zama matsala.
Na'am.
Kaga abu da yake ƙara kashe mu, wato rashin wadatar zuciya. Ka san abin da yake sa a jefa da irin wannan ƙananan sana'o'i?
Malam.
Haɗama da zari.
To. To.
Shi yanzu yanzu so yake kuɗi.
Da mun fahimci rayuwar nan, asalin abin da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansa shine ya zama na cewa ka wadatu daga ka mika hannu wani ya baka, shikenan.
Haka ne. Komi kaɗan ɗin da yake shigo
Sho maka, kai dai tunda dai ba za ka ce ba ni ba, magana ta kare. Dukiya sau da yawa in ta taru ma matsala take zama. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadri ma yasha.
Haka ne. To ni kan malam, me arziki ne? Tara su ne ko fin ƙarfin buƙatu?
Ai da a ce tarin arziki shine arziki, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa. Haka Annabi yake faɗa.
Kafaf.
Kafaf. Ya Allah, ka sanya arzikin iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama wadatuwa daga nema abun wani. Shine kafaf. Ka zama cewa ka wadatu, abincin da zaka ci baka rasa ba, ballantana ka je ka ce wani ya baka. Suturar da zaka sa baka rasa ba, kuma baka yi dogon buri ba fa. Dan wani zai ce to ai shi rigar iri kaza, iri kaza, iri kaza, iri kaza yake so.
ko Abincin irin na gidan wane, na gidan wane.
Gidan wane, na gidan wane. Shi yasa manzon Allah ya nuna mana yadda ya kamata mu kullum mu rinka duba na ƙasa ne.
Haka ne.
Unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum.
Haka ne.
Manzon Allah ce kullum ku rinka duba na ƙasa, kada ku duba na sama.
Haka ne.
Domin duba na ƙasa na sama shi zai sa ba za ku gode wa ni'imar da Allah madaukake muku ba.
Na'am.
Ga nan ni'imomi kuma kullum a cikin rayuwa muke da su. Kaga yana daga cikin to abin da ya bambanta mu da wayancan mutanen.
Haka ne malam.
Shi yasa zaka ga har mutum a ce za a bashi ma ya ce ba ya so.
Haka ne.
Saboda shi bai ɗauka cewa wai tara dukiya shine wata matsala ba. Abin da ya ɗauka shine kawai buƙata. In dai buƙatar ka zaka samu ka biya, shikenan magana ta kare.
Haka ne. Yanzu malam, mutum in ya sami biyan bukatansa ba sai ya nemi wani ba. Amma wani ya kawo ya bashi, dole ne ya yi irin na waɗancan ko kuma su geji da matsayin abin nan ɗinsu ya kai ga haka?
Ba dole ba ne, su ma ba dole ba ne suka yi.
Na'am.
Ganin daman su ne. Idan mutum ya ga dama, musamman malamai abin da suke cewa in ka ga kyauta akwai kaskantarwa a ciki, to abin da ya kamata ka karɓa.
Ka batta kawai.
Ka batta, saboda kaskancin nan ba a son kaskanci ba. Laysa lil mu'mini an yudhilla nafsahu, bai kamata wa mu'mini ya kaskantar da kansa. Amma in dai kyauta ne aka baka, babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka kai Sayyidina Umar ya ce an bashi ne, ya ce ba zai karɓa ba. Sai manzo Allah ya ce a'a, abin da ya zo maka na wannan dukiyar ba roƙa kai ba, ba kwaɗayi ka nuna ba, to karɓi kayanka, halal ne. Arziki ne Allah maɗaukake koro maka, babu laifi dan ka karɓa.
Haka ne.
Amma in kaga akwai kaskanci a ciki, to abin da ya kamata shine karkai. Hatta yanzu aikin haji da yake rukuni cikin addinin musulunci, amma malamai cewa suka in wani ce zai biya maka, in kaga akwai kaskantarwa, to ba dole ba ne ka karɓa, duk da rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci.
Na'am. Malam, zan so ka faɗa wa masu kallo da sauraro, gashi kana ta maganan sana'a sana'a. Shin in mutum ya kama sana'an nan, me zai ƙarfafi sana'ansa ya zama ta ɗore irin na waɗancan magabata da ka buga misalsalai da su?
Gaskiya.
Don wasu sukan amsa kiran sai su je fuka-fuka kwana biyu sai a ce abin ya lalace ko ya wargaje.
A ce babu wani ya ce rariyar hannu ne da shi.
A rari. To.
Wani ya ce abin nan ne da shi, wani ya ce abin nan ne da shi.
Akwai wasu abubuwa ne da ake so shi mai yin sana'an ya tsaya ya kula da su don abin san ya ɗore ko?
A wannan wajibi ne mu fahimci cewa daga cikin abin da Allah Maɗaukaki ke sanya albarka a cikin dukiya, yin gaskiya cikin duk abin da mutum zai yi.
Na'am. To.
In za ka yi sana'a, ka yi gaskiya.
Haka ne.
Kuɗi aka baka ka sai kaya ka haɗa wani abu, ka yi gaskiya.
Gaskiya.
Ka yi gaskiya. Makanike ne kai aka baka za ka siyo kaya, ka yi gaskiya a ciki. Tela ne aka baka ɗinki, ka yi gaskiya. Duk abin da aka baka yi gaskiya a ciki.
Malam, sukan ce ai mutanen yau ne, in ka tsaya ka ce da aka gaya musu gaskiyan ma ba za ka amfani wani abu ba.
Ai kai agun Allah kake nema, kuma Allah ne mai bayarwa.
Gaskiya.
Duk lokacin da ka tsaya akan gaskiya, to fa ya riga ya faɗa. Da haka ya ce ma kullum ku zama cikin masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina.
Gaskiya ne.
Dan Allah maɗaukaki yana tare da waɗanda suke tsare dokokinsa. Inna Allaha ma'al ladina taqaw, su tsare abin da ya ce ayi, su yi abin da ya ce ayi. Kaga wannan za mu fahimci sirrin abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mutabayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa.
Na'am.
Fa idza sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima.
Na'am.
Wa idza katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima.
Subhanallah.
Annabi ya ce masu ciniki, mai saya da mai sayarwa, idan suka yi gaskiya, ba su ɓoye aibi ba a cikin harkar kasuwansu, to Allah Maɗaukaki zai sanya albarka a cikin wannan kasuwar. Amma a hir suka ɓoye gaskiya a cikin kasuwar, suka yi ƙarya, to.
Na'am.
Manzo Allah ya ce muhiqat barakatu bai'ihima, shafewa albarkar cinikin nasu ake.
Subhanallah, wato rashin gaskiya a harka na shafe albarka.
Rashin gaskiya yana shafe ta.
To in babu albarka abu ko ina zai taru har asiri ya ruhu.
Haka nan rashin amana.
To na biyu kenan.
Ƙwarai kuwa, yana daga cikin abin da ke lalata mana al'amuranmu.
Na'am.
Sai ka ga mutum gashi nan ya haɓaka a kasuwa, yana so ya ɗauki yara, shi ma ya tarbiyyance su su zama 'yan kasuwa, amma rashin amana.
Na'am.
Sai a kawo mutum gaggawa, yanzu yanzu shi sai yake zama kamar mai gidansa.
Haka ne.
Bayan mai gidan ya yi shekara da shekaru yana fama, amma shi so yake wai yanzu yanzu shi ma irin motar da wancan yake hawa shi ma ya hau yanzu.
Ai malam, a irin wannan kasan akwai wata huɗuba ta tsiya da ake yi. Ko in an kawo shi yaro a masana'anta ko a shago, sai a ce to saura ka zauna, baka yi ƙoƙari ka nemi naka ba, rana ɗaya zai iya koranka, ka tashi baka ga tsuntsu baka ga tarko.
Inna lillahi. Ya kore ka. Kai, subhanallah.
To kaga inda irin wannan huɗubar amana za ta samu?
Za ta samu ma. Kuma da mutane za su gane shi ne, shi fa Allah ne ya ce yana tare da kai in ka tsare dokokinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Ya ce Allahu makharaja.
In dai gaskiyar ka tsaya ka riƙe amana, wallahi mai gidan naka lokacin da zai kore ka, lokacin da zai ce wannan nawa ne, ai ba zai koru ba.
Haka.
In ka kore shi a dan shagon ka, ka isa ka kore shi daga taskar Allah ne?
Ko da wasa.
Ba za ka kore ba.
Ko da wasa.
Da haka ya ce abin nan, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya ayyuhal ladhina amanu tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
Na'am.
Ya sanya muku mafita cikin al'amuranku.
Na'am.
Kawai kai gaskiya, kai amana. Amma in aka rasa gaskiya, aka rasa amana a ciki, aka rasa wadatar zuci daga cikin ɗan abin da ake samu ba a rainawa, to sai Allah maɗaukaki sanya albarka a cikin dukiya.
Na'am, ka faɗi na uku kenan, wadatar zuci.
Wadatar zuci.
Ya wadatar zuci take ne malam?
Wadatar zuci shine ka ji cewa fa Allah Maɗaukaki ya maka ni'ima, abin da kake da shi ɗin nan ya ishe ka, ba sai ka je kana roƙon wani ba.
Sai ka sarrafa shi gwargwadon abin da ke hannunka.
Sarrafa shi gwargwadon abin da ke hannunka. Kar ka yi haɗama, kar ka wuce iyaka. A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-ghina an kasratil arab, innama al-ghina ghina an-nafs.
Na'am. Na'am.
Tarin tarkace, na mallaki gidaje, na mallaki gonakai, na mallaki motoci, annabi ya ce ba fa shine wadata ba. Walakin al-ghina ghina an-nafs.
Na'am.
Wadata ita ce wadatar zuciya.
Haka ne.
Sai ka ga mutum ba wani kaya yake da shi a duniya ba, amma hankalinsa a huce saboda wadatar zuciya da ke da shi. Wani ko ya tara, ya tara, amma ya kasa zaune, ya kasa tsaye saboda rashin wadatar zuciya.
Amma ba nutsuwa. Subhanallah. Allah kiyashe mu.
Amin.
Malam, mai kallo da sauraro, idan yanzu ka kamo mu, ka fa kamo tashar nan ne mai leƙa gidan kowa, wato tashar Sunna TV. A kuma cikin shirin mu na shirin da ke ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a wannan yanki namu da Najeriya baki ɗaya, inda muke tattaunawa tare da Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe. Malam bayan dogon bayanai da ya yi na falalar abin yi da riƙo da sana'a, to sai ya zo yana koro mana bayanai akan abin da za su yauƙaƙa sana'an in an riƙe. Malam ya faɗi gaskiya, malam ya faɗi riƙon amana, malam ya faɗi wadatan zuci. Malam na koro bayanan sai kuma ga lokaci ya yi. Kasancewar wannan wani abu ne wanda wannan yanki da ƙasarmu kai da ma duniya baki ɗaya ke buƙatansa, da mu sake roƙon lokacin malam don inda sauran wasu abubuwan ya ƙarashe mana kafin mu je na gaba. Mai kallo da sauraro, wannan shiri ya zo maka ne kacokam da ɗaukan nauyi daga hukumar nan mai kula da bunƙasa yankin Arewa maso gabas. A madadin Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, ni Abubakar Muhammad Tarariya nake cewa ka kasance tare da mu a wannan tasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Turumin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har kiristoci larura an saka. Na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas.